من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم المبعوث رحمة للعالمين. Yan uwa, wannan saƙo ne na musamman ga mutanen ƙasa ta Najeriya, musamman Kano, ko kuma in ce kafatanin masoya Annabi na duniya. Babu shakka muna cikin raɗaɗi wanda zuciya ba za ta iya ɗauka. Kuma hankali ba zai iya jurewa ba, tunani ba zai iya kamantawa ba. Mun ɗauka mai imani in ka gaya mashi ayar Allah, ko me ya ɗauko a wani guri zai ajiye. Duk wata hujja da za a ba wa masu cece kucen nan a game da mahaifa mafi tsarki, su ne iyayen shugaba alaihi salam, an gaya musu. Mun faɗi, waɗanda ba su kai mu ba sun faɗi, waɗanda suka fi mu da waɗanda suka fi waɗanda suka fi mu sun faɗi. Ko ta ina faɗi ake yi, ba ku da hujja ko ta misƙala zarrat. To amma da yake wani ajanda ne, ba hujja ake nema ba, sun ci gaba. Abin da ya tashi hankali na hana da bacci tun jiya, wato magana guda biyu ta faɗo zuciyata lokacin da nake cin karo da wannan abubuwan. Da farko, bara muna ƙasar Nijar, maƙotan Nijeriya. Mun je maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallam na sati ɗaya. Ana gobe za mu tafi, sai wani malami babba a cikin malaman ƙasar, ana tattauna irin wayannan ƙazaya ɗin a gurin maulidi, ya ɗauke speaker sai ta shi yana gode wa Allah da bai shi ɗan Nijeriya ba. Amma yana jin takaicin kuma da Allah ya yi shi maƙotar ƙasan da ba a san girman manzon Allah. Shi ya faɗi fiye da haka ne, ce maƙotan ƙasar da ake zagi shugaba alaihi. Wannan shi ne shaidar da aka yi mata. Magana ta biyu, maganar malami a Sokoto, sanda aka kes ɗin Deborah, sai ke cewa mutan Kano, kun ga yadda ake yi. Mu nan Sokoto duk wanda ya taɓa Annabi kashe shi kai. Amma ku in an taɓa Annabi, duk da shi a cikin lamarinsa akwai siyasa da ya saka, amma duk da haka maganar ta dake mu, tunda wani abun na faruwa makamacin wannan wasu ɓangarori. Wasu ya Annabi, wannan shine kallon da ake mana. Kuma har a yau da wannan abin ke faruwa, wanda yake biyarin wani unguwanni daga cikin unguwannin Kano ya tsaya tsayin daka sai ya ci zarafin Annabi alaihi salam ta hanyar taɓa mahaifansa. Wa mutanen Kano sun zauna babu komai, wanda akwai abin da ya kamata hankalin hukuma ya koma kai. Duk da mun san hukumomin mu kafirai ne, sai dai ka ce musulmai ke jagorantar su, amma ita kanta hukuma duk wacce ga ka kafira ce mu sani. Amma yau a ce 'yan kasuwannin Kano siyo manzo Allah kara ta rana ɗaya kawai, za mu rufe duk wani kasuwanci. Menene ya faru? To lokacin hankali zai koma a mahaifan manzo Allah aka taɓa, a ɗau mataki. Amma wallahi tallahi in ba a ɗau mataki ba, kun dinga ganin gallazawa da ƙasƙanci da wulaƙanci. Sallallahu ta'ala alaikum zullan la yanzuhu ankum hatta tarku ila dinikum. An dinga ganin ƙasƙanci kenan. Ba wai sai 'yan kasuwa ba, tunda kai ma'aikacin gwamnati dama ma'aikaci ne na jari hujja, ka je ka ci gaba da yi, ba za ka iya ka ce ba za ka je ba. Amma kuma 'yan adaidaita sahu, masoya manzon Allah, me yasa ba za ku tuna wancan boran da kuka taɓa yi ba sanda aka ƙara muku kuɗi cewa sai kun yi lamba kaza? Yanzu ba abincin ku ya fi muku Annabi. Ku yi bore mana rana ɗaya, ku ce yau ba za mu yi aiki ba. In an tambaya, Annabi aka taɓa. Rana ɗaya kawai ku ce rana kaza ba za mu yi aiki, kowa ya taɓa a ƙasa. Ubangiji zai saurare mu. Ko ƴan garuwa masu tallar turan ruwa, rana ɗaya ku ce yau ba za su sai da ruwa ba. Duk da abin zai taɓa ƙaramin mataki ne, amma taɓuwarsa Allah ya sai ya taɓa sama. A masu motocin haya Kano, Kaduna, ina, whatever, kowa ya ce ba za a yi aiki ba.
Ku fa sani fa, in ba ku yi wa manzon Allah kara ba, na rantse da zatin Allah, tsada ba ta ishe ku, za ku zo ku yi dole. Sanda aka yi wancan karan mun tuna abin da ya faru a corona. In an ce ma za a yi lockdown all over the nation, kai ba hankalinka ba zai ɗauka ba. Abin ba kwana ɗaya ba, biyu ba, ba satuttuka ba, a watanni, shekara. Ubangijin da ya wancan yana nan. Kuma na rantse muku da Allah, idan ba a yi wani abu ba, Allah fa zai ba zai daina wani abu ba. Tun daga 2014 muke cikin irin wannan kaskancin har yanzu, kullum abu kuma ƙaruwa yake. Amma da yake mu mahaukata ne, hankulan mu ba sa yin sai kai magana ga babban malami ya kira ka wai a sassauta, bai za a sassauta. Karbakallahu, muna kan matakin da mun daina ganin mutuncin duk wanda baya ragawa hadarar manzon Allah ne. Yawa, so mun zo duniya don mu mutu ne, ko ku je ku rayu, amma za mu kare janabin annabi bakin rai bakin fama. In hakan shi ne zai zama sanadin mutuwar mu, mun yadda mu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم المبعوث رحمة للعالمين. Yan uwa, wannan saƙo ne na musamman ga mutanen ƙasa ta Najeriya, musamman Kano, ko kuma in ce kafatanin masoya annabi na duniya. Babu shakka muna cikin raɗaɗi wanda zuciya ba za ta iya ɗauka, kuma hankali ba zai iya jurewa ba, tunani ba zai iya kamantawa ba. Mun ɗauka mai imani in ka gaya mashi ayar Allah, ko me ya ɗauko a wani guri zai ajiye. Duk wata hujja da za a ba wa masu cece kucen nan a game da mahaifa mafi tsarki, su ne iyayen shugaba alaihi salam, an gaya musu. Mun faɗi, waɗanda ba su kai mu ba sun faɗi, waɗanda suka fi mu da waɗanda suka fi waɗanda suka fi mu sun faɗi. Ko ta ina faɗi ake yi, ba ku da hujja ko ta misƙala zarrat. To amma da yake wani ajanda ne, ba hujja ake nema ba, sun ci gaba. Abin da ya tashi hankali na hana da bacci tun jiya, wato magana guda biyu ta faɗo zuciyata lokacin da nake cin karo da wannan abubuwan. Da farko, bara muna ƙasar Nijar, maƙotan Nijeriya, mun je maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallam na sati ɗaya. Ana gobe za mu tafi, sai wani malami babba a cikin malaman ƙasar, ana tattauna irin wayannan qadaya din a gurin maulidi, ya ɗauke speaker sai ta shi yana gode wa Allah da bai shi ɗan Nijeriya ba, amma yana jin takaicin kuma da Allah ya yi shi maƙotar ƙasan da ba a san girman manzon Allah. Shi ya faɗi fiye da haka ne, ce maƙotan ƙasar da ake zagi shugaba alaihi. Wannan shi ne shaidar da aka yi mata. Magana ta biyu, maganar malami a Sokoto, sanda aka kes ɗin Deborah, sai ke cewa mutan Kano, kun ga yadda ake yi. Mu nan Sokoto duk wanda ya taɓa annabi kashe shi kai, amma ku in an taɓa annabi, duk da shi a cikin lamarinsa akwai siyasa da ya saka, amma duk da haka maganar ta dake mu, tunda wani abun na faruwa makamancin wannan wasu ɓangarori. Wasu ya annabi, wannan shine kallon da ake mana. Kuma har a yau da wannan abin ke faruwa, wanda yake biyarin wani unguwanni daga cikin unguwannin Kano ya tsaya tsayin daka sai ya ci zarafin Annabi alaihi salam ta hanyar taɓa mahaifansa. Kuma mutanen Kano sun zauna babu komai, wanda akwai abin da ya kamata hankalin hukuma ya koma kai. Duk da mun san hukumomin mu kafirai ne, sai dai ka ce musulmai ke jagoranta su, amma ita kanta hukuma duk wacce ga ka kafira ce mu sani. Amma yau a ce 'yan kasuwannin Kano su yi manzo Allah kara ta rana ɗaya kawai, za mu rufe duk wani kasuwanci. Menene ya faru? To lokacin hankali zai koma a mahaifan manzo Allah aka taɓa a ɗau mataki. Amma wallahi tallahi in ba a ɗau mataki ba, kun dinga ganin gallazawa da ƙasƙanci da wulaƙanci.
Sallallahu ta'ala alaikum zullan la yanzuhu ankum hatta tarku ila dinikum. An dinga ganin kaskanci kenan. Ba wai sai 'yan kasuwa ba. Tunda kai ma'aikacin gwamnati, dama ma'aikaci ne na jari hujja, ka je ka ci gaba da yi. Ba za ka iya ka ce ba za ka je ba. Amma kuma 'yan adaidaita sahu, masoya manzan Allah, me yasa ba za ku tuna wancan boran da kuka taɓa yi ba sanda aka ƙara muku kuɗi, cewa sai kun yi lamba kaza? Yanzu ba abincin ku ya fi muku annabi. Ku yi bore mana rana ɗaya, ku ce yau ba za mu yi aiki ba. In an tambaya, annabi aka taɓa. Rana ɗaya kawai ku ce rana kaza ba za mu yi aiki, kowa ya taɓa a ƙasa. Ubangiji zai saurare mu. Ko ƴan garuwa masu tallar tura ruwa, rana ɗaya ku ce yau ba za su yi da ruwa ba. Duk da abin zai taɓa ƙaramin mataki ne, amma taɓuwarsa Allah ya sai ya taɓa sama. A masu motocin haya Kano, Kaduna, ina, whatever, kowa ya ce ba za a yi aiki ba. Ku fa sani fa, in ba ku yi wa manzon Allah kara ba, na rantse da zatin Allah, tsada ba ta ishe ku, za ku zo ku yi dole. Sanda aka yi wancan karan mun tuna abin da faru a corona. In an ce ma za a yi lockdown all over the nation, kai ba hankalinka ba zai ɗauka ba. Abin ba kwana ɗaya ba, biyu ba, satuttuka ba, a watanni, shekara. Ubangijin da ya wancan yana nan. Kuma na rantse muku da Allah, idan ba a yi wani abu ba, Allah fa zai yi, ba zai daina yin wani abu ba. Tun daga 2014 muke cikin irin wannan kaskancin, har yanzu kullum abu kuma ƙaruwa yake. Amma da yake mu mahaukata ne, hankulan mu ba sa yin da sai kai magana ga babban malami ya kira ka wai a sassauta, bai za a sassauta. Karbakallahu, muna kan matakin da mun daina ganin mutuncin duk wanda baya ragawa hadaran manzon Allah ne. Yawa, so mun zo duniya don mu mutu ne, ko ku je ku rayu, amma za mu kare janabin annabi baki rai bakin fama. In hakan shi ne zai zama sanadin mutuwar mun yadda mu.